Nan inda na je ina ba da misali da cewa ku nan matasan da ke nan wurin, ku ne cikin hukuncin Allah kuna ganin yau, za ku ga gobe, in Allah ya da ku ga jibi. To kada ku saki ku yarda da yau ɗinku da gobenku da jibinku ta lalace. Ni na fito neman kujerar gwamna, amma ni abin ɗauka neman aiki nake yi, neman aiki nake yi. In na samu, falillahil hamdu. In ban samu ba, masha Allah. Shi yasa duk tunanin da na yi na neman kawo ma Katsina ci gaba, na rubuta shi a cikin littattafai guda biyar. In na samu in yi aiki da su, in ban samu, wanda Allah ya ba, in yana so ya ɗauka aiki da su, tunda kyauta zan ba littafin. In bai so, shi kenan. Abin ganin ni dai na yi nawa, Allah kuma ya san na yi.
Gaskiya ne, gida.
Amma ina tabbatar muku da an shiga wani yanayin da dole sai kun tashi tsaye. Wallahi sai kun tashi tsaye, kun shiga al'umma, kun nuna ma al'umma. I'm not talking about myself. Ni I know in ba a ɗauke ni aiki ba, ni kamfanin da ya ƙi ɗauka ta aiki, wallahi shi ya asara. That's just it. But I'm offering myself, kuma zan iya kaina. Kuma duk kamfanin da ke duniya, misali, yana son good, energetic, well resource ma'aikaci.
Gaskiya ne.
To we know Allah Ubangiji wanda ya ara mana wannan abubuwan, muna iya delivering abubuwan da suke ci mata jihar Katsina tuwo a ƙwarya. Kuma na gode ƙwarai once again da Allah ya sa kuka taru a nan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Zan ci wannan zuwa ne, kuma za mu yi ta zuwa, za mu yi ta zuwa, saboda mu ba ragayen 'yan siyasa ba ne ba. Za mu bi mutane inda suke, ba ma jira mu kira mutum ku zo ku haɗu wuri kaza a yi kaza. Insha Allah za mu yi ta zuwa har sai jama'a sun gane abin da muke ƙoƙarin mu kawo. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a.